A ranar 1 ga watan 9 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 4 na asuba, ko in ce na safe, a wasu mutane wanda suke masu kishi sun gabatar da ƙorafinsu a ofishin DPO na Billiri da ke a Billiri Local Government, cewar suna da ƙorafin wasu sun haura gidaje da ma inda ma'aikatan bautar ƙasa suke kwana, wanda aka fi sani da Nigerian Christian Fellowship Corpers Lodge da ke Billiri, sun sace musu wasu kayayyakinsu domin sun musu barazana da wasu makamai da suka shiga da su, wanda suka hada da takobi, adda da sauransu, inda suka ci sa'a suka ci galabar su wurin ƙwace musu wa'annan kayayyaki.
Wan ya kira mu akan mu zo gidan za mu samu kuɗi. Muka bi shi, muka je, ya ba mu adduna da tociloli da wawa, ya ba mu adduna da tociloli da makamai. Muka je muka mai fashi da makami da adduna.
Nakan fita da daddare ne kawai in je leƙa tsakar gidan mutane. In na ga mashin, to already idan na ga mashin, in mun yi magana da masu saya, sai yanzu in kawo musu. Idan kuma ba mu yi magana ba, ba zan ɗauke ta ba.